بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake yin karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau darasinmu na 62, kuma muna magana akan al'idigam. Ay, mun gama magana akan al'idigam mutamathilaini sagir, mun yi magana akan mislaini kabir, duk da ya kamata mu yi magana akan mislaini mutlaq. A cikin malaman tajwidi akwai wanda a fahimtansu suna ga idgamul mutamathilaini yanqasimu ila thalathati aqsamin, ay mutamathilaini sagir, mutamathilaini kabir, sannan mutlaq. Wal mutlaq huwa an yakuna harfu al-awwal mutaharrik wa thani sakin. الحرف الأول متحرك، الثاني ساكن، وهذا هو المطلق عند بعض علماء التجويد. Misalinsa irin ma nansakh min ayatin, nansakh, nansakh, الحرف الأول متحرك، النون الأولى متحركة، النون الثانية إذا ساكنة، قولوا هو متماثلين مطلق. To wannan saboda fihi masail wa fihi ashiya, li ajli dhalika ma ataina bihi. Dai mun zo da shi nan a bisa misali ne da kuma cewa akwai shi a wajen wasu malamai. Ke tsaye a darasinmu za mu tafi zuwa ga al'idigam al-mutaqaribaini. Al-idghamu al-mutaqaribaini, ma'ana idza qulna al-idgham al-mutaqaribaini, shine idigamin da harufan sun kusa iri ɗaya, shi mislaini iri ɗaya kwabo da kwabo, sawa'un mislaini sagir aw mislaini kabir, wakila hatta mislaini mutlaq. Amma wannan mutaqaribaini, kusa da kusa, ba iri ɗaya irin na baya ba. Idan at-taqarubu huwa an yataqaraba al-harfani makhrajan wa sifatan. An ce at-taqarub shine harufan nan guda biyu an yataqaraba, su yi kusa, ce ka wanan nan yana kama da wani sosai, kenan kusa ne. Amma idan wannan lemo aka raba shi biyu ya zama rabi-rabi, duk kawai lemo guda ɗaya ne aka raba shi kawai, wannan rabi, wannan rabi. Amma la'alla in ka kawo lemo ka kawo apple, suna kama da juna ta wani layi, ko ka kawo apple ka kawo a mafita. Na biyu, wasifatan, da kuma siffa, mafita, siffa. Au sifatan faqat, ko kuma su yi kusa a siffa kaɗai, ko su yi kusa a siffa kaɗai, mafita ɗaya, mafita da siffa ɗaya, ko kuma a siffa kaɗai, kenan ba su yi kusa da bai ba a mafita. Au makhrajan faqat, ko kuma su yi kusa a mafita kawai. Kenan yanzu mun samu abubuwa guda nawa ana? Mun samu abubuwa uku ne. Na farko, makhrajan wa sifatan.
Na biyu mun samu sifatan, na uku mun samu makhrajan. Wayannan abubuwa guda uku ana so a idigamu, bal wajib a same shi a idigamu almutaqaribaini kafin ya zama ya amsa sunansa na at-taqarubu, huwa an yataqaraba al-harfani makhrajan wa sifatan aw sifatan faqat aw makhrajan faqat. Wat-taqarubu fil makhraji huwa an yakuna al-harfani min udwin wahidin. Amma idan muka ce an yataqaraba al-harfani makhrajan wa sifatan, to idan muka ajiye ɗaya sai muka ce at-taqarubu fil makhraji, idan muka samu harufa guda biyu da suka yi kama da juna a mafita, ba a me ba, ba a sifa ba, sun yi kama da juna a mafitarsu ba a siffansu ba. Nan za mu zo mu yi magana in Allah da akan me ake nufi da sifa, me ake nufi da mafita. Shine me wattaqarubu fil makhraji, kusanta a mafita, huwa an yakuna al harfani min udwin wahidin, ya zama harufa biyun dukansu a gaba guda ɗaya suke, layin su layi ɗaya ne, ko da ba wurin su ɗaya bane, amma a layi ɗaya suke. To an samu mai at-taqarub fil makhraj. Wannan at-taqarub fil makhraj bihaisu la yujadu makhrajun fasilun bainahuma, ta yanda ba za a samu wata mafita da ta shiga tsakaninsu ba, ta raba tsakanin wancan da wancan. Ba asalinsu wuri ɗaya ba ne, amma udhun wahid ne, gabansu ɗaya ne suke fita, amma babu wata makhraja da ta zama fasila baina tilkal makhraja wa hadhihi al makhraja, ya zama babu wata abin da ya zo ya raba a tsakani. Huwa ma nusammihi bitaqarrub fil makhraj, huwa an yakuna al harfani min udwin wahidin bihaythu la yujadu makhrajun fasilun bainahuma, ka aqsa al halqi ma'a wasatihi. Ka aqsa al halq, kamar mu ce hadha al harfu yakhruju min aqsa al halq, wannan harafin yana fita daga mafi nisan makogoro can, sai aka ce ɗayan kuma yana fita a tsakiyar makogoro, sun haɗu a ina? A makogoro jama'a, ko ba haka ba? Wannan can ƙarshen makogoro, wannan tsakiya, duk sunansu me? Waje asalin dai abun makogoro ne, sai dai an shiga makogoron ne kowa zai kama gidansu. Kenan a samu sun haɗa anguwa guda ɗaya ko da gidajensu daban-daban ne. Shine ma'anan an yakuna al-harfani min udwin wahidin, amma kar a samu fasil baina hadha wa dhaka wa hadha. In aka samu wannan waslu a samu abun nan. Wa amma at-taqaru fi as-sifa, to insha Allah a darasin mu na gaba za mu dora akan wato at-taqarub fi sifa, mu ji ya yake. Muna fatan Allah ya kai mu. Sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.